Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV. A yau kuma ta kawo muku wani al'amari da yake faruwa a kan Dala. Kasancewar yau za mu kawo muku yanda ake hawa Dala. Za ku ga inda hanyar da ake hawa Dala ko guda nawa ce, da ta inda ake sauka ko guda nawa ce. Za ku ji, za ku gani yanda take kasancewa. Kasancewar yau 3 ga sallah ta wacce ake cewa idin ƙaramar sallah. Yau yara sun haɗu da yawa a kan Dala inda suke ta watayawa. Za mu kawo muku abin da ya faru a yanzu yanzu. Kasancewar dutsen Dala mutane da yawa suna so su ga sun hau, amma dai wurin yana ɗan buƙatar wani gyara da wasu kulawa. Kasancewa mun ga wasu abubuwa wanda suke faruwa a kai. Ya kamata a ce mutane su hankalta ko kuma a ce gwamnati ta hankalta akan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Yau ga mu a kan dutsen Dala inda za ka ga waɗansu suna zaune a gefe suna hirarsu mata, wasu kuma za ka ga maza ne suna zaune suna hirarsu, inda za ka ga wasu kuma suna zaune maza da mata suna hirarsu. Abin dai mamaki shine dukkansu yara ne a cikin wannan al'amari. A cikin wannan waje, wato ko kuma in ce a saman wannan dutse na Dala, za ka ga yaran da suke kai gaskiya a saman nan sai dai ko ka kira ka ce ko sun fi 1000, ko kuma ka ce eh sun kusa 1000. Wannan shine yaran da suke kan wannan dutse na Dala. Amma a cikinsu babu wani babba wanda yake kula da jama'a. Za ka ga yaran sun zo daga gefe suna leƙowa. Wani nazari da muka yi shine za ka ga saman dalar wani wajen ya zaizaye. Wannan zaizayewa dai za ka iya cewa ko ruwa ne ya rinƙa zaizaye gurin. Duk da dai in ka lura da dutsen za ka ga cewar marmara ce a gurin. Marmara ce wacce ake iya gina rijiya haka dai, ko kuma a ɗaure ƙasan gida a ci gaba da gini irin wannan, ko kuma irin wancan gidan ƙasa na da da za ka ga an yi ta an ɗaure katanga da sauransu. Marmara kuwa inda ka san dutse take, shi yasa ma ake kiran wannan waje da dutsen Dala. Wannan dalilin yasa nake ganin mutane ko kuma gwamnati su kula da 'ya'yansu in sun hau saman dalan nan, sabida za ka ga wasu yaran ba su da wayo. So da yawa dai da muka duba saman dalan nan gaskiya babu wanda ya kai ɗan shekara 20 kakaf gabaki ɗaya a saman dalar, kuma kowa na ta harkokinsa. Kasancewar yara wasu suna guje-guje a kai, kuma saman dalan nan yana da tsawo sosai. Kasancewar dai Dala za ka iya cewa ta fi Goron Dutse tsawo, sabida ta fi ma Goron Dutse faɗi, in banda yanzu yanda duniya ta cin mata. Kasancewa a wancan lokacin an ɗiɗɗibi ƙasar an yi gine-gine, kuma sannan ruwa ya rinƙa zaizaye ta, tunda wannan dutsen dalan ba a san iyakacin daɗewar da yayi ba. Tun zamanin su Barbushe da Tsumburbura a kan dutsen dalan nan suke, inda ake samun wasu maguzawa a wancan lokacin suke zuwa daga ƙauyuka da birni, inda suke tahowa da 'yan tamaransu baƙaƙe, su zo wajen Barbushe, su zo su kawo su a kwana a gurin, inda za a ɗan yi wasu 'yan tsafe-tsafe a gurin a yayyanka su. Washe gari Barbushe ya shiga ɗakin bukkar Tsumburbura su yi jim, ya fito ya samu mutanen wancan lokacin maguzawa ya gaya musu cewa to fa bana wannan damuna da za a yi za ta iya kasancewa za a iya samun abubuwa kamar na za a samu hatsi mai yawa, ko kuma za a yi fari.
Ko kuma za a sami babu yabo babu fallasa, kasancewar a wancan lokacin na wayannan maguzawa ana samun su da sana'a ne wacce take bata fi biyu ba ko uku. Na farko dai noma, na biyu ƙira, na uku shine farauta. Shi ma abin da Barbushe ya shahara da shi shine ya shahara da yin farauta, inda ake maganar cewar Barbushe yana tafiya yin farauta, wato yayi nisa da Kano, inda zai je ya yo farautar giwa a wancan lokacin, ya saɓo ta a kafaɗa, ya yi tafiya aƙalla wuni guda da ita, ya kawo ta kan dutsen Dala. Wannan shi zai gwada maka ƙarfin Barbushe, ko kuma ka fara tunanin cewar Barbushen nan basamude ne ko kuwa a'a mutum ne irin kowa irin yanda aka sani. Kasancewar zai saɓo giwa a kafaɗa ya tafiyar wuni guda da ita ya kawo kan dutsen Dala. Haka duk littattafan tarihin wannan zamanin suka rinƙa bayani. To in Barbushe ya fito ya yi musu albishir da cewar bana za a samu hatsi mai yawa, Tsumburbura ta sanar da shi. To sabida wannan yardar da suka yi kuma a wancan lokacin, sai su dawo suna murna. Kuma hakan za a kasance cewar idan aka yi noma aka zo za a ga cewar wannan shekarar lallai an samu yawan hatsi kuwa. Inda mutane na wancan lokacin za su yi ta godewa cewar eh, sun samu abin da suke so, shine hatsi mai yawa. Sai wataran kuma yana iya cewa bana za a iya samun fari, kuma haka za a ga abin ya faru, sai su tafi suna ta baƙin ciki. Gashi kuma sun yayyanka baƙaƙen zakarunsu ko masu fingi-fingi da kuma 'yan tamaransu baƙaƙe wuluk, ko in ce siɗik. Wannan shine yanda Barbushe yake yi. Duk da wannan shaharar da Barbushe ya yi wajejen tsafi, wataran sai ya gano cewar lallai za a kawo ƙarshen mulkinsa kuma babu yanda zai yi. A lokacin kuma zai kasance baya nan, kuma mulkin nasa ba zai ɗoru ya ci gaba ba, shikenan ya tafi. Wannan ce ta sa aka zo aka yi wani hawan na dutsen Dala, inda suka zo suka taru a wajen. Washegari da safe bayan shiga ɗakin Tsumburbura ya fito yake gaya musu cewar to lallai fa wannan ya hango wani abu da zai faru nan gaba. Shine wannan mulki nasu da wannan abin da suke bautawa, wato Tsumburbura, lallai nan gaba ba za a dinga yi ba. Inda suka tambaye shi menene ya sa, ce ya hango za a samu wani wanda zai zo ya rurrushe wannan tsarin da suke kai, zai fidda addini wanda kuma yake ba nasu ba. Inda suka tafi suna baƙin ciki, kasancewar sun yarda da maganarsu wancan lokacin na wannan bokancin nasu da suke yi. Sabida haka suka tafi gida suna wannan tunanin, kasancewar sun san abubuwan lallai za su iya faruwa a wannan lokacin. Bayan wani lokaci kuwa aka samu Barbushe ya mutu, inda aka yi ta kai ruwa rana waye zai gaje shi, kasancewar a wancan lokacin in kana da ƙarfin tsafi da kuma ƙarfi na dantse, ko kuma in ce kai babban mafarauci ne, ko ka haɗa wa'innan, to fa za ka iya zama kai ne shugaba a wancan lokacin. Wannan ce ma ta sa aka rinƙa wannan cece-kucen, inda aka ɗan samu wani aka ɗora shi a kan tsarin, amma dai abin bai tafi ba. Kafin a kai ga wannan, daman ita Tsumburbura an kore ta, inda wani ya bi ta da gudu ta wajen ƙofar ruwa ta faɗa cikin ruwa. Inda suka shiga cikin bukkar suka yi kaca-kaca da gurin, suka koro ta, suka rarako ta, suka raka ta, ta je ta faɗa cikin rafin nan da yake wato na Lunkwi na ƙofar ruwa. Shikenan aka gama da batun Tsumburbura a wancan lokacin. Wannan waliyin ya yi maganinta, aka daina wannan tsafe-tsafen. Wannan ta sa suka rinƙa kame-kamen ya za su yi. Wannan Bautar tasu ta ci gaba, inda Musulunci shi kuma ya rinƙa ɗaukaka, ya rinƙa ɗaukaka a wancan lokacin, inda aka daina bautar Tsumburbura, mutane suka rinƙa dawowa hayyacinsu. Amma dai duk da haka aka rinƙa samun masu ƙoƙarin ya za a yi su samu su ci gaba da wannan bauta tasu ta Tsumburbura. To bayan wannan ne aka fara samun kuma gidajen sarauta suka fara yin mulki. A wannan yanayin ne kuma ake samun wasu suke buƙatar da a ce za su samu sirrin Tsumburbura don su cimma wasu burika nasu na wancan lokacin. Inda dai abun sai an kamo hanya kamar za a kai ga gaci, sai abun ya lalace. Haka dai aka yi ta yi har bautar Tsumburbura ta riga ta gushe. A wancan lokacin sau da yawa akwai wasu bishiyoyi da ake zuwa ake ɗaɗɗaura abubuwa da sauransu, ko in ce ake bauta musu a wancan lokacin. Duk waƴannan abubuwan suka kau, aka kakkautar da su, inda mulkin sarauta kuma ya ci gaba, Musulunci kuma ya rinƙa ɗaukaka. To bayan da Musulunci ya ɗaukaka sosai ne kuma sai aka ga cewar ai hawan nan da ake yi dai, to a juya shi kuma, inda in aka yi sallah sai a je a hau, inda za ka gano gidaje. In ka san inda wajen area unguwarku take, za ka iya gano wajejen kana daga kan wannan tsibirin na Dutsen Dala, kasancewar yana da tsawo sosai. In ka hau Dutsen Dala za ka rinƙa gano sabis ma ƙasa da kai yake. Gidajen jama'a da suke kaman hawa ɗaya, hawa biyu, duk za ka rinƙa ganin su ƙasa suke. Wannan shi ne Dutsen Dala, inda aka rinƙa yin irin waƴannan abubuwan na wancan lokacin. Wannan dama ce kuma ta samu inda ake zo hawan Takutaha, sai ka ga an zo an hau, sai kuma idin ƙaramar sallah sai a zo a hau, sai kuma idin babbar sallah sai a zo a hau. Sau da yawa wasu sun ji tsoron hawa Dutsen Dala ne, kasancewar a wancan lokacin ana cika maza da mata, manya da yara. A wancan lokacin kuma sau da yawa ana da yawan 'yan daba a lokacin, inda wani in ka ɗan fito gefe sai ya ga yana neman ya ma ƙwace ko kuma a rinƙa ma barazana haka, za ka ga ana ɗan ciccire ƙarfe. Wannan dalilin ya sa wasu suka daina hawa Dutsen Dala. Amma a nazarin da muka yi a yau shi ne mun ga yara ne, ba kuma wanda yake takura musu, babu wani wanda ya kama da ɗan daba, babu wanda yake shan taba balle wiwi ko kuma wata ƙwaya. Inda yaran suka yi ta wasa, ga masu sai da askirim, ga masu sai da fanke, cincin da sauran abubuwa dai a sama. Kasancewar Kano ko'ina kasuwa ce ake mai da ita, wannan ta sa duk inda ka ɗan zagaya sai ka samu abin da za ka ci ko kuma in ce za ka siya. Mun zazzagaya kan Dutsen Dalan, mun ga inda ya zaizaye da kuma inda yake normal yake, bai ba da wata matsala ba ko wata komaɗa a wannan lokacin. A wancan lokacin dai Barbushe yana da wa'inda ake kira da hakimai, kamar Goron Dutse, Dutsen Magwam, iri-irinsu dai haka da sauransu. Wannan shi ne tarihin yanda Dala ta kasance, inda muka tsakuro muku wasu abubuwan. In kuna bin mu a wannan channel namu, za ku ga yanda muke ba da tarihin ƙofofin Kano, tun daga ƙofar da aka fara har ƙofofin da aka yi aka zagaye Kano, zagayewa ta farko kenan inda aka yi badala aka zagaye Kano. Sannan daga baya aka samu wasu sarakunan suka ga Kano ai ya kamata a ce ta fi haka girma, inda suka daɗa kandamo waje waje waje, suka daɗa kwasowa, suka rushe wancan ƙofofin, suka ƙara wasu ƙofofin, inda Kano ta daɗa samun wani faɗi gagarumi. Bayan ɗaukan wasu shekaru kuma, wani sarkin inda shi ma ya samu ya daɗa ƙara faɗin Kano, ya daɗa ƙara ƙofofin. Wannan shi ne yanda Kano ta kasance, inda aka faro daga ƙofar Kansakali, ƙofa ta farko da aka fara yi, kuma ta nan aka fara ginin badala a wancan lokacin.
Ƙofar Kansakali dai ta ci sunan ɗan Kano maƙeri ne na farko, wato Damina. Kasancewar yana ƙirar Kansakali, maƙeri ne, shi ne sarkin wancan lokacin Usman Gijimasu ɗan Warisi, don kar a manta da wannan sunan sai ya ce a sa mata ƙofar Kansakali. Shi ne ɗan Kano maƙeri na farko. Kano maƙeri na farko kuma ya zauna a gindin Dala inda ya kwashi shekaru. Ya haifi 'ya'ya guda biyar ne, biyu mata tagwaye, amma dai babbansu shine Kansakali wanda ake kira da Damina maƙeri. Sai kuma ƙofar Waika, wacce ta kasance ƙofa ce ta biyu a ginawa a jihar Kano. Ana tafe da haƙan gwalolo ana ginin badala. Waika shine ɗan Kano maƙeri na biyu a wancan lokacin, shekara tana 1112 kenan. Bayan gama ƙofar Waika ne sai aka ci gaba da aiki inda aka nufi ƙofar Dawanau. Ƙofar Dawanau a wancan lokacin bayan an gama ta an saka mata ƙyaure, sarkin Kano na wannan lokacin Usman Gijimasu ɗan Warisi ya sa mata ƙofar Danƙwai. Daga baya bayan an yi sarakuna ta ɗau lokuta da yawa, aka sake samun wani sarkin inda ya yi wani lambu a Dawanau. In ya zo wucewa sai ya tsaya ya ce wannan ƙofa daga yau a daina ce mata ƙofar Danƙwai, a rinƙa gaya mata ƙofar Dawanau. Dawanau ɗin kuma a wancan lokacin wani bamaguje ne wanda yake da filin noma, wanda yake filin yana da girma sosai da sosai, inda a yanzu za ka iya cewa ya shaci unguwanni da yawa. Inda wannan gonar yake nomansa, yake zaune da barorinsa, aƙalla ba a taɓa yin manomi irinsa ba a jihar Kano shi wannan Dawanau, inda yake da barorinsa suke zaune a gurin. Aƙalla yana da barori sun kai mutum 1000 da 'ya'yansa da jikokinsa. Yake yin noma a gurin a cikin gonar nan suke da zama kuma. Bayan gama ƙofar Dawanau ne aka ci gaba da ginin ƙofa har aka zo ƙofar Danƙwai, inda ƙofar Danƙwai take wani rafi ne wanda ake maganar Tsumburbura ta faɗa a wannan lokacin cikinsa. Shi wannan Danƙwai inda aka gina wannan ƙofa ta ƙofar ruwa. Bayan wani lokaci kasancewar rafi ne sai da aka yi masa aiki gagarumi, to da ruwa yayi yawa a gurin sai ya rusa ganuwar wajen, duk da kauri da take da shi da tsayi na wannan lokacin. Da ruwa ya rusa wajen sai mutane suke cewa ƙofar ruwa, ƙofar ruwa. Tun daga nan aka kau da sunan ƙofar Danƙwai. Danƙwai ita ce 'yar Kano maƙeri ta huɗu, kasancewarsu tagwaye, inda aka ci gaba da gini aka zo aka yi ƙofar Mazugal. Mazugal ita ce 'yar uwar Danƙwai, 'yar uwar tagwaitakanta a wancan lokacin. Wannan shi ne yanda aka rinƙa ginin badala. Tafiya ta tafi. Lokacin ba ƙofar Alasan Ɗantata, aka ci gaba da gini wacce ake ce mata ƙofar Al'asawa ko kuma ƙofar Dole. Kasancewar nan wajen ƙofar Mazugal ruwa ya tare wajen, ya sa aka fasa wata ƙofar wajen ƙofar Alasan Ɗantata. Shi ne ake ce mata ƙofar Dole, inda aka ci gaba da haƙa na gwalolo ana ginin badala har aka kai ga ƙofar Adama. Ƙofar Adama dai ta ci sunaye da yawa. Farko aka sa mata ƙofar Adama, inda daga baya kuma bayan ta shekara wajen 300 aka saka mata ƙofar Dagaci, daga baya kuma aka sa mata ƙofar Wambai. Ku biyo mu ku danna mana subscribe don samun shirye-shirye irin wayannan akan lokaci.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.